بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora kan karatunmu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin kitabun zakati a wannan rana ta Asabar 22 ga watan Sha'aban, hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallama 1445. Wani babi ne za mu tashi? Babu sadakati alama wali azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin babin ne ko? Na'am, to bismillah.
حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا الحكم عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها أنها أرادت أن تشتري بريرة للعتق.
Yake
وأراد مواليها
ya ce wannan hadisin Adam bin Abi Iyasin wanda ya karɓa daga Shubata dan Hajjaj ya ɗaga shi zuwa ga Aswad bin Yazid daga sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, annaha aradat an tashtariya Barira lil itiki.
وأراد مواليها أن يشترطوا ولاءها.
Yake cewa wato sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta yi nufin ta sai Barira lil itiki domin ta ‘yanta ta. Wa'ara da mawaliha, alhalin su kuma shugabanninta wato sun yi nufin su sharɗanta walicin ita Barirar ya zama a hannunsu yake, maimakon ita sai da Aisha da za ta siye ta ta ‘yanta ta. Kaga wanda ya ‘yanta bawa, ai walicin bawan yana hannunsa. To su kuma sai suka sharɗanta akan cewa in ta ‘yanta ɗin a walicin a hannunsu yake, suka nufi su sharɗanta haka.
فذكرت عائشة للنبي صلى الله عليه وسلم.
Don haka sai da Aisha ta ambata wa shugaba sallallahu alaihi wasallama. Faƙala lahan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita: ishtari haki sita.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: اشتريها، فإنما الولاء لمن أعتق.
Ya ce abin dahir dai shi walici yana tabbata ne ga wanda ya yanta. Yawa, wannan ka'ida ce, wanda ya yanta bawa to walicin bawan yana hannunsa.
قالت: فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بلحم.
Ta ce, ta ce kuma aka zo shugaba sallallahu alaihi wasallama da lahamin, da wani nama.
فقلت: هذا ما تصدق به على.
Sai da take cewa na ce: ya Rasulallah, wannan shine abin da aka ba Barira na sadaka.
فقال: هو لها صدقة ولنا هدية.
Shugaba ya ce: huwa laha sadaqatun wala na hadiyatun. Yawa, to ya tabbata sadaka ne gare ta, mu kuma abin ya zama hadiya ne gare mu. Yawa, ya zama hadiya gare mu. Wannan shine daman wajen tarjamar shi wannan babin. Daman ya yi shi akan babu sadaqata alama wali azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama, ba da sadaka wato ga mawali na matannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga ita Barira ai wato tana daga cikin mawali na sai da Aisha, ga ta ita ba a haramta mata cin sadaka ba. Yawa, kaga ashe abun wato bai shafi su mawali na azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama ba, duk da can yana cewa inna maulal qaumi min anfusihim, hadisin Turmuzi ko. Yawa, maulan mutane, bararren bawansu, min anfusihim, shi ma yana daga kawunansu. To amma duk da haka wannan wato rashin cin zakka ko kwa sadaka bai keɓance su ba, ya keɓanci iya gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama, su Banu Hashim da kuma Banul Muttalibi. Yawa, to wannan shine. Na'am.
باب تحولت الصدقة.
Hadha babun. Na'am.
باب تحولت الصدقة.
Hadha babun idza tahawwalat as-sadaqatu, idan ita sadaka Wato ta juya, ta juya ya zama ta canja gabarin kasancewar ta sadaka. Yawa, ma'ana ta shiga hannun shi wanda aka yi wa sadaka ɗin.
حدثنا أبو بن عبد الله حدثنا ابن إبراهيم حدثنا خالد عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية الأنصارية رضي الله عنها قالت: دخل النبي صلى الله عليه وسلم على عائشة رضي الله عنها.
Na'am, ike cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo ya shigo ga sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda. Faƙala, sai ya ce: hal indakum shay'un, shin akwai wani abu a gurinku?
نعم.
Faƙala, sai ta ce: la, a'a, babu wani abu.
إلا شيء بعثت به إليها نسيبة من الشاة التي بعثت بها من الصدقة.
Minas ta ce a babu komai, sai dai ko wani abu wanda Nusaiba ta aiko mana da shi daga wato yankin, daga cikin akuyan nan da aika mata na sadaka. Faƙala, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce: inna ha qad balagat mahilluha. To ai ita wannan abin da aka kawo na sadakar wato ta isa zuwa bigiran, kuma ta halatta, ta halatta. Yawa, ma'amana ta je madatsatta. Yawa, ta je ta halatta zuwa ga shi wanda aka bawa din. An ba ta sadaka ita Nusaiba. To shi kenan, tunda aka ba ta sadaka kuma abin kuma ya zama mulki gare ta, ita kuma nan za ta iya tasarrufi da shi kuma yadda ta so, za ta iya ba da shi zuwa ga, za ta ba da shi hadiya. Yawa, saboda haka a kanta yake sadaka, amma a gurinmu kuma ya zama hadiya. Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
حدثنا يحيى بن موسى حدثنا وكيع حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بلحم تصدق به على بريرة.
Ya ce hadisin Yahya bin Musa ya ɗaga shi zuwa Qatada daga Anas dan Malik yake cewa haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama utiya bilahamin, an zo masa da wani nama, tusaddiqa bihi ala Barira, wanda naman nan an ba da shi sadaka ne ga Barira. Faƙala, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce: huwa alaiha sadaqatun wa huwa lana hadiyatun.
نعم. وعليها صدقة وهو لنا هدية.
Yace to wannan sadaka ne a gurinta abin da aka bata, mu kuma ya tabbata hadiya ne mu kuma a gurinmu. Saboda haka ita ya ta ci sadaka, mu kuma in ya zo gurinmu ya zama hadiya. Wato ta irin wannan nassosin, kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata, daga cikin abin da malamai suka faɗa suka ce ita wato sadaka akwai ga wanda aka bawa akwai wani nau'i kamar na wani zullu a kan shi mai bayarwar. Shi mai bayarwar, kamar yadda ya faɗa cin hadisi, alyadul uliya khairun min yadis sufala. Yawa, shi mai bayar kaga zai zama ya ɗaukaka akan wanda ya bawa ɗin. To idan ka duba za ga duk wani abu da zai shafi wato sha'anin kamar akwai ƙasƙanci a ciki ko akwai minna ga wani, za ga Ubangiji tabarak wani zai iya minna, to za ga Ubangiji yana tsarkake janabi na sayyidina Rasulullahi. Kaga nan wajen saboda saraka shi mai bayarwar shi ne a sama, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya haramta wa shugaba da alayen gidansa cin sadaka, saboda nan gidan girma ne, sai zama aka haramta musu sam nan janabin nan ba za su ci sadaka ba. Wanda kaga Salman al-Farisi farkon shigowar Madina, ai kaga da abin da ya fara jarraba kenan, ya kawo sadaka, ya ce wannan sadaka ne, shugaba sallallahu alaihi wasallama bai taba bai umarci sahabansa da su taba. Da kuma ya kuma dawowa ya ce hadiya ce, manzala sai ya amfani da shi. Yawa, to in ka duba za ka yi ta ganin haka, duk abin da ya zama akwai ko rashin ladabi ko kaskanci a ciki, Allah yana tsarkake janabi na sayyidina Rasulullahi. Bayan rashin cin sadaka, in ka duba kamar ɗaga murya, ai babu girmamawa ka zo gaban mutum ka ɗaga murya sama da muryarsa. Kaga shi ma a cikin Alkur'ani sai Allah ya haramta wannan a hadaran manzon Allah. Kuma har yau in ka je Madina ba a ɗaga murya a gaban annabi, saboda ɗaga murya a wani abu na rashin ladabi ko nuna girma, to sai aka hana shi. In ka dai sai dai ka yi ƙasa-ƙasa, kakkai sama da muryarsa. Kamar A cikin komai ka gabata gaban manzon Allah, wannan ma sai aka haramta. La tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasuli. A cikin komai manzon Allah shi ake sanyawa a gaba, saboda ka shiga gabansa a cikin faɗi ko aiki ko a cikin wani abu, akwai wani nau'i na rashin ladabi, akwai wani nau'i na girma da mutum zai nuna a wannan janabin. To sai Allah ya tsarkake janabi, ya hana ba a shiga gabaninsa, ba a shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin faɗi ko ƙauli, a cikin komai, a komai shi ake sanyawa a gaba, kowa kuma yana bayansa. Yawa, to in ka duba za ka yi ta ganin haka a cikin shari'a, za ka yi ta ganin haka duk abin da zai bayu zuwa ga kaskanci, Ubangiji yana tsarkake janabi na sayyidina Rasulullahi, saboda hadara ce ta azama, hadara ce ta girma, hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am, muje. Qala Abu Dawud ya ce, Abu Dawud ya ce an ba'ana Shu'batu.
عن قتادة سمع أنسا.
Ya ce malam Shu'ba ya ba mu labari, yawwa, da Qatadata, kuma shi kuma sami'a Anasan, ya ji sayyidina Anas. Nan Imam Bukhari ya kawo nan, wato saboda a cikin, in ka duba cikin wato isnadin, shi Qatadatu ya karɓi hadisin daga sayyidina Anas da an ana, shi kuma saboda ya ce an Anasin, su kuma a gurin malamai sun ce sayyidina Anas kamar yana daga cikin mudallisai. To shi yasa sai ya kawo mata wata hanyar dan ya tabbatar ma cewa fa shi Qatadatu tabbas fa jin Anas din yayi, shi da shi ya ji Anas din. Na'am, muje.
باب أخذ الصدقة من الأغنياء وترد للفقراء حيث كانوا.
Yake cewa babi kenan hukuncin karɓar zakka daga gurin mawadata, su ne masu kuɗi, kuma a juyar da ita cikin fuƙara'u, talakawa, haisu kanu, duk a inda suke kuwa talakawan nan. Yawwa, kagan ka duba zahirin wannan tabwibin da Imam Bukhari yayi, za ga shi matafiyarsa cewa yana ganin halaccin ita zakka a ciratar da ita daga wani gari zuwa wani gari. In ka duba babin zai nuna ma haka, tunda ya ce wato raddu fil fuqara'i haisu kanu. Na'am.
حدثنا
Wanda kuma shine wannan shine mazhabi na Abu Hanifa, amma abin da yake tabbatacce gurin Imam Shafi'i da Malikawa, wato rashin halaccin yin haka. A inda aka fitar da ita, to a nan ne za a samu mabukata na wannan wajen, kuma za a ba su. Na muje.
حدثنا محمد أخبرنا عبد الله أخبرنا زكريا بن إسحاق عن يحيى بن عبد الله الصيفي عن أبي معبد مولى ابن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل حين بعثه إلى اليمن.
Yake wannan hadisin Muhammadu kenan bin Muqatil Almarwazi ya daga shi zuwa ga Sayyidina Ibn Abbas. Daga Ibn Abbas yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce da Sayyidina Mu'adh dan Jabal hina ba'asahu ila al-Yamani, a yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tura shi zuwa ƙasar Yaman.
إنك ستأتي قوما أهل كتاب.
Ahla kitabin, manzo Allah ya ce masa alaihi salatu wassalam, haƙiƙa kai da sannu za ka zo wasu mutane wanda su ne ahalul kitabi. Fa iza ji'tahum
جئتهم فادعوهم إلى أن يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Ya ce fa iza ji'tahum, dan haka idan ka je musu to ka kirawo su zuwa ila an yashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, ka kirawo su akan su shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ma'aikin Allah ne. Farkon abin da zaka fara kiransu kenan zuwa la ilaha illallah sayyidina Muhammadur rasulullah.
فإنهم أطاعوا لك بذلك
Idan suka bi ka akan wannan, suka jawo gare ka da wannan, suka yadda da Allah kuma suka yadda da shugaba sallallahu alaihi wasallama, fa akhbirhum, to kuma ka
أخبرهم أن الله قد فرض
alaihim khamsu salawatun, to kuma ka ba su labari cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wajabta musu salloli biyar fi kulli yawmin wa lailatin, a cikin dukkanin yini da dare.
عليهم خمس صلوات. فإنهم أطاعوا لك بذلك
Idan suka jawo da wannan,
أن الله قد فرض عليهم صدقة.
Tukhadhu min agniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, cewa ka ba su labari kuma Ubangiji ya fardanta musu zakka a cikin dukiyoyinsu, wadda za a karɓe ta daga gurin masu kuɗinsu a juyar da ita kan talakawansu, yawwa, mabukatansu.
فإنهم أطاعوا لك بذلك.
Idan suka bayi suka bi zuwa wannan,
فإياك وكرائم أموالهم.
Ya ce to ka shedinka da zaɓaɓɓun dukiyoyinsu, a ce ka dinga zaɓaɓɓun irin kamar uwar garke, ka zo za a karɓa ka ɗauke uwar garke daga ciki, ko karan dabbar da ita ce take babbar dabbobin ya zama ka ɗauke daga ciki, ka yi wa garken nasa, wato ka ba shi tawaya. A yadda shari'a ta yi ta ce a ɗauka haka za a bi. Shi sa ya ce wa iyaka wa kara'ima amwalihim, ka shedinka da zaɓaɓɓun dukiyoyinsu. Wattaqi da awatul mazlum, ya ce ka ji shayin wato addu'an nan ta wadda aka zalunta. Fa innahu
إنه ليس بينه وبين الله حجاب.
domin cewa lamarin da sha'anin shi addu'ar wadda aka zalunta babu wani shamaki tsakaninta da Ubangiji. Yawa, kaga cikin wannan hadisin wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tura sayyidina Mu'azu ila zuwa Yaman, kaga farko sai ce ka kira su zuwa shahadatu Allah ilaha illallah wa anna sayyidana Muhammadur Rasulullah, saboda wato shine asalin addini, shi shahadatayn ɗin nan ba min usulid dini, saboda addini baya yiwuwa sai da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yawa, shi yasa wasu malaman ma wato suke ganin, da yawa ma daga cikin malamai suke ganin baya isarwa mutum ya ce la ilaha illallah sai ya faɗi Muhammadun Rasulullahi. Yawwa, ka ce la ilaha illallah to dole sai an faɗi wato Muhammadun Rasulullahi, sai an haɗa tukunna. Shi yasa za ga mai kiran sallah in ya ce ashhadu an la ilaha illallah sai ya ce wa ashhadu anna Muhammadun Rasulullah. Shi yasa za ga ko a lazimi ko a wazifa da muka wajabta kanmu kullum muna la ilaha illallah a wajen wazifa mai 100, a lazimi mu yi ɗari ɗari. Kaga kana gama la ilaha illallah sai ka ce sayyidina Muhammadun Rasulullah, ka cika ta da Rasulullah. Yawwa, kaga kuma alhamdulillah zikirin da muke ta yi nan nan kullum za ga in mun ce la ilaha illallah sai mu ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Shine kaga sai tana mun da daɗewa shekaru kusan kamar 30 ko 30 ba kaɗan, Shehu nan kaga ana zikiri, ana ta la ilaha illallah, ana ta la ilaha illallah, ba a faɗar sayyidina Rasulullahi. Sai yake cewa sai ya ji wani hatifi, wata murya tana cewa aina Muhammadu Rasulullah, aina Muhammadu Rasulullah. Kaga nan ya shigo zawiya yana ta faɗa aina Muhammadu Rasulullah, aina Muhammadu Rasulullah. Yake nan yan uwa su Shiru Ibrahim na gurin dutse ko sai suka hau wannan zikirin da ake yawan yi dai a nan zawiya, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ana yi shi kenan, asalin zikirin kenan da wannan sigar aka yi ta yi, aka yi ta gashi kuma har yau ya zame mana sha'ari ma'ana. Na'am. To shi yasa mi ta la ilaha illallah, mi ta la ilaha illallah, mi ta la ilaha illallah, ita ce kalmar da in ka zo mutuwa ka faɗe ta to da Allah ya gafarta ma zanubanka, kamar yadda hadisai da dama sun tabbatar da haka. Yawwa, kuma ko mutum yana da kayan zunubi ya shiga wuta, inda ya taɓa cewa la ilaha illallah to Allah zai fitar da shi. Ya harju minan nar man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi waznu zarratin min khair. Haka ya faɗa a cikin hadisin Bukhari, mun yi shi a baya ko a kitabun ilimi, ya ce ya harju minan nar man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi wazn sha'iratin min khairun. Ko da akwai kwatancin ƙwayar zarra na alheri a zuciyar mutum, inda ya ce la ilaha illallah ya taɓa faɗa ko su ɗaya ne, to zai shiga cikin rahamar Allah. Yawwa, kaga can kuma yake cewa wata ida'awatul mazlumi, ka ji shayin addu'ar wanda yake abin zalunta. Yawwa, shi yasa mu kiyaye yin zalunci. Zalunci haɗari ne. Yawwa, dan shi mazalumi wanda aka zalunta kamar yadda ya tabbata a cikin wannan hadisin, to addu'arsa zuwa ga hadarar Ubangiji wannan babu shamaki, yana yin addu'an nan to za ta tafi. Shi yasa mutum ya kiyayi Allah ya isan mutane. Ka zalunci mutane, ka zalunci mutum ya ce Allah ya isa, ka ɗauki wannan ba komai ba. Ka zalunci wancan ya ce Allah ya isa, ka zalunci wancan ya ce, ma'ana fa hasbunallahu fa kenan, Allah ya isan min da kai.
Kai kuma baka damu ba, to wannan tashin hankali ne akan mutum. Yawwa, tashin hankali ne. Dan arwari Imamu Ahmad ma cewa ya ce shi mazulumin ko da kafiri ne, idan ka cuce shi to addu'a in yi addu'a sai Allah ya amsa, kuma sai Allah ya bi ma haƙƙinsa. Dan cewa ya ce da arwari Imamu Ahmad da awatul mazlumi mustajabatun wa in kana fajiran, ko da fajiri ne, ko da ba mutumin kirki ba ne, ya ce fa fujuruhu ala nafsihi, ai fajircinsa wannan akan kansa ne. Walaysa lillahi hijabun yahjubuhu an khalqihi, babu wani shamaki da yake tsare Ubangiji ga barin halittarsa. Shi sa mutum ya kiyayi yin zalunci. Zalunci ko da abin da kake da iko a kansa ne, kamar mai mulki ka zalunci talakawanka, kamar su mabiyan su zalunci shugabansu, duk wannan akwai haɗari. Ko kwa miji ya zalunci matarsa, an fi samun ma wannan, to wannan shi ma akwai haɗari. Ko ita macen ta zalunci mijinta, ko uba ko ɗanka ne ka zalunce shi, to Allah ba zai ƙyale ba. Inna Allaha liyumli lizzalimi hatta iza akhadahu lam yuflithu. Allah yana yi wa azalimi talala har sai yayin da Ubangiji ya kama shi, to kuma ba zai iya subucewa ba. Ko ɗanka ko ɗan uwanka ko maƙocinka, akan komai kai ko da ka shiga haƙƙinsa ne, kada ka zalunce shi, akwai haɗari a ciki. Na'am, to mu je.
باب صلاة الإمام ودعائه لصاحب الصدقة.
Ya ce wannan kuma babi kenan wato wanda zai bayani akan wato addu'ar liman wa du'a'ihi, da kuma dai addu'arsa lissahibi sadaqati, ga wanda yake ma'abocin sadaka, wanda ya kawo sadaka.
وقوله خذ من أموالهم صدقة.
Da faɗinsa Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa khuz min amwalihim sadaqatan. Allah yake cewa ya Rasulullah, ka riƙi sadaka min amwalihim, daga dukiyoyinsu, tudahhiruhum, wadda za ka tsarkake su, wa tuzakkihim, ka tsarkake su, biha, da ita, wa salli alaihim, kuma ka yi musu addu'a. Inna salawataka, haƙiƙa addu'a ka, sakanin lahum, nutsuwa ce gare su. Yawwa, za ta ba su nutsuwa. Na'am, mu je.
حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة عن عمرو عن عبد الله بن أبي أوفى قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتاه قوم بصدقتهم قال: اللهم صل على آل فلان.
Ya ce hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza atahu qaumin bi sadaqatihim, idan mutane suka zo shugaba sallallahu alaihi wasallama da zakkarsu, kala, yana cewa Allahumma salli ala ali fulanin, Allah kai rahama afsawa ne. Yawwa, ita alu wani zubin tana nufin zatin mutum kansa. Yawwa, tana nufin zati, ba wai da ya ce Allahumma salli ala ali fulanin, Allah kai salati ga shi wanan wanda ya kawo wannan zakat, ba wai salati da aka sani wato yadda ake keɓanta shugaba sallallahu alaihi wasallama da shi ba. A wannan game da malamai suka faɗa, ba ka fuskantar wani da salati sai annabi. Shi yasa nan wajen Allahumma salli ala ali fulanin wato addu'a ce kamar Allah ka ji kansa. Yawwa, Ubangiji Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama, abin da su malamai suka kawo kenan. Amma shi salati can a ce Allahumma salli ala, wannan sai annabi. Yawwa, sai kuma ya a riskar da ala da alu ko annabawa ko kuma ashabu su biyo baya. Amma keɓanci wani kamar yanzu a faɗi wani bawan Allah a ce Allahumma salli alaihi, wannan ba a yi. Yawwa, wannan ba a yi, wannan ba a wannan. Yawwa, kuma irin wannan kamar yadda can ya zo da yake cewa akan haƙƙin Abu Musa al-Ash'ari, shugaba yake cewa laqad utiya mizmaran min mazamira ali Dawud. Kaga nan ma an bashi murya irin ta muryar Annabi Dawud. Yawa, to mu je. Fa atahu abi bi sadaqatihi. Abdullahi bin Abi Aufa ya ce sai babana ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama da zakarsa. Fa qala, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji kai gafara ga wato shi Abu Aufa din.
على آل أبي أوفى.
Na'am.
باب ما يستخرج من البحر.
Alhamdulillah, tsaya nan wajen ku. Ko kuma mu ƙara saboda gobe ko za mu fita cikin kitabun gaba ɗaya. Mu je to babi kenan, hukuncin abin da ake fitar da shi minal bahari daga cikin ruwa, kamar teku, abin da teku ko kogi ya amansa.
وقال ابن عباس رضي الله عنهما:
Ya ce Abdullahi bin Abbasin ya ce,
ليس الأنبر بركاز.
ya ce ai ambar ba rikazi ba ne. Shi rikazi an san shi ma'alumin shi ne binne na mutanen jahiliya, shi kuma ambar wani nau'i ne na turare. Ya ce huwa shekun da sarahul baharu, ya ce wani abu ne wanda ruwa ike izo shi, ruwa ike watso shi.
وقال الحسن في الأنبر واللؤلؤ الخمس.
Ya ce shi kuma Hassan al-Basri ya ce a cikin sha'anin ambar da lu'ulu'u al-humus. Hassan al-Basri ya ce abin da za a bari shine humusi.
فإنما جعل النبي صلى الله عليه وسلم في الركاز الخمس الذي يصاب بالماء.
Ya ce domin dahir ai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sanya humusi a cikin rikazi, don haka shi Hassan al-Basri sai yake ganin wato sai kiyasin su da rikazi, sai yake ganin to shi ma ambar da lu'ulu'u humusi za a bayar.
نعم. وقال الليث:
Laisu ya ce,
حدثني جعفر بن ربيعة عن عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا من بني إسرائيل سأل بعض بني إسرائيل بأن يسلفه 1000 دينار.
ya ce Laisu ɗan Sa'adin ya ce, wato na Imam Bukhari ya yi ta'aliƙin hadisin ne, amma kaga ya wassalar da shi a wani wajen a can Kitabul Buyu'i. To yake cewa haddasani Ja'far bin Rabi'ata daga Abdurrahman ibn Hurmuza daga Abu Huraira daga shugaba sallallahu alaihi wasallama anna rajulan, haƙiƙa wani mutum daga cikin Banu Isra'ila, sa'ala ba'd bani Isra'ila, ya tambayi wani shashi daga shashin wani daga cikin Banu Isra'ila.
بأن يسلفه 1000 دينار.
Ya ce ya tambaye shi da ya ranta masa dinari 1000.
فدفعها إليه.
Yake da mutumin nan sai ya ɗauko sai ya bashi.
فخرج في البحر فلم يجد مركبا.
Ya ji to bayan ya karɓa ya koma garinsa, to shi kenan sai lokacin da suka yi alkawari zai bashi, to ya dawo kuma sai ya nemi wato markaban abin hawa, shine kamar jirgin ruwa a teku, kuma bai samu ba da zai dawo masa da abinsa da ya ranta, kudinsa da ya ranta.
فأخذ خشبة فنقرها.
Ya ce sai riki wani ici sai ya rarake wannan icen.
فأدخل فيها 1000 دينار.
Sai shigar da wannan dinari 1000 ɗin a cikin wannan icen.
فرمى بها في البحر.
Yi kenan sai jefa ta a cikin ruwa.
فخرج الرجل الذي كان أسلفه فإذا بالخشبة.
Yake shi kenan sai ga shi kuma wancan mutumin da ya ara masa wannan dinarin wanda ya ranta masa, shi kenan ya zo shi kuma yana neman kirare da zai ɗauka zai je gida zai amfani da shi.
فرماها لأهله
Shi kenan sai ga wannan icen kuma da wannan mutumin ya sanya kuɗin ya jeho shi cikin ruwa. Fa akhadahu li ahlihi hadaban, shi kenan sai ya ɗauke shi ya ɗauke shi kenan sai ya gida da shi. Fa zakar al hadisa, ya ambaci hadisin can da tsayinsa.
فذكر الحديث. فلما نشرها وجد المال.
Yayin da ya buɗe wannan icen waje dalmala, shi kenan sai ya samu dukiyarsa. Yawa to nan wajen shi wato wajen tarjamar inda Imam Bukhari yake nufi shine fa'iza bil khashbati fa ahadha li ahlihi hadaba. Yawa nan yake nema. Yawa nan ne domin ai kaga wato ruwa ne ya jefo masa daga ruwa abin ya taho, kuma ya ɗauke shi ya tafi da shi gida da niyyar ice ya samu zai amfani da shi. Dama kuma in ka duba babin ya ce babu ma yustakhraj min al-bahari, abin da ake fito da shi min al-bahari daga ruwa. Kaga sai ya nuna halaccin hakan kenan, abin da ruwa ya watso shi shikenan in ka ɗauka shikenan halacci zaka iya amfani da shi. Na'am, alhamdulillah.